Is no doubt a religious country with two dominant religions, Islam and Christianity. The Islamic religion in Nigeria is divided into many sects, among whom is the Shia, which is the second largest branch of Islam in the world after Sunni Islam. The Shiites consider Prophet Muhammad descendants known as Ahlul Bayt through the marriage of his daughter Fatima Zahra and his cousin Ali as the true source of guidance. The Shia, like Sunni Islam, has been divided into many branches. In Nigeria, the story of Shia for the past 30 years has been a story of confrontations with constituted authorities, a story of violence.
Su bar bakin hanya su shigo daga ciki can ciki, kuma in sun ga motocin sojoji suna son su shigo, a ƙyale su su shigo, a ƙyale sai sun shigo, sannan sai a doɗe, ya zama sai dai a mutu.
Wallahi ba mu sani ba. Amma yau sai ku kawo sojoji ƙofar Husainiya. Ku zo ku Allah ku yi haƙuri, bari mu wuce. Abin da za ku kuna sai a'a, ku yi haƙuri. Za mu yi magana. Don Allah ku.
In the midst of these crises instigated by the Islamic Movement of Nigeria, led by Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, sprang another Shiite group.
Wannan ƙungiya ta Rasulul Azam, wadda muke taƙaice ta da RAF, Rasulul Azam Foundation, kamar yadda sunan yake nunawa, wato na farko dai ƙungiya ce ta Shi'a zalla.
Sheikh Salah Zaria, who is the Secretary General of the foundation, was a graduate of Ahlul Bayt Islamic Institute, Accra, Ghana. He also holds master's degree in Peace and Conflict Resolutions and a Fellow of Peace with Cardinal Onaiyekan Peace Foundation.
A wurare da yawa na kan gaya musu cewa ƙungiya ce wadda take ba ta shiga cikin harkokin da suka shafi siyasa da lamuran faɗi tashi na Najeriya ba. Ma'ana, in an ce haka nan, ba ta da fahimta irin wanda ake wa 'yan Shi'a a saha ta Najeriya, a fage na Najeriya gaba ɗaya. Da an ce dan Shi'a, ana da wani kallo na siyasa zuwa ƙungiyar Shi'anci. To wannan nake nufi, wannan ƙungiyar ba irin wannan ba ne. Wannan aƙida ta Shi'anci mai cece ita ne wai gaba ɗaya? Wannan tambaya ta zo ta bayyana wato a lokuta da dama, musamman a lokacin da ya zama ana ƙoƙarin a san to menene wannan aƙida din, amma an dangana mata abubuwa marasa kyau saboda kila ana ƙoƙarin a fassara ayyukan wasu jama'a. To a nan nake son ce, kafin in faɗa aƙidar Shi'a, ba za ka fassara aikin mutum da aƙidarsa da addininsa ba. Inda ana yin haka nan, to da za a hukunta ɗan uwa Ahlus Sunna, za a hukunta mabiya addinin Kirista da irin ɗabi'unsu, wanda ba haka nan ba ne ba. Menene aƙidar Shi'a? Aƙidar Shi'a, in ka gane mecece Shi'ancin kanshi da tarihin shi, zaka tarar da cewa ɗaya ne daga cikin karatun Musulunci, ɗaya ne daga cikin fahimtar Musulunci, ɗaya ne daga cikin mazhabobin Musulunci a tarihin duniya. Ita wannan ƙungiya an kafa ta a shekara ta 2002, sannan kuma ta nemi rijista shekara ta 2003, sannan rijistanta da gwamnatin tarayya, ko kuma ce da hukumar bayar da izinin kan kamfanoni da kungiyoyi, a shekara ta 2005 ta samu rijista. Tun daga lokacin tana ayyukanta akan abin da ya shafi ayyukan wayar da kan jama'a ne da aika abin da ya shafi ayyukan thakafa. A lokacin da muka kafa wannan ƙungiya, muna da tunanin cewa ta zo ta ansa wasu lamurra a cikin saha ta Najeriya gaba ɗaya, musamman yanda sunan Shi'anci da an faɗe shi ƙwaƙwalwa wani guri yake zuwa. Kwakwalwa yana zuwa wani zancen karo da gwamnati ne ko kuma faɗa da hukumomi da sauransu. A cikin Shi'anci babu wannan a tarihin Shi'anci. Don haka nan yan Shi'a ya zamanto kenan akwai karantarwanta, akwai abubuwan da ya wajaba dan Shi'a ya siffantu da su, shine muka siffantu da su, kuma shi muke aikatawa a tsawon wannan lokaci.
Mu 'yan Jafari, wato mabiya mazhabar Ahlul Bait, muna da abin sunna dangane da yadda yanayin gudanarwa na ƙasashe yake a duniyar mu ta yau.
Sheikh Muhammad Nur Dass came from the royal family of Dass Emirate in Bauchi State. He attended the famous Shia theology school at the holy city of Qum, Iran. Sheikh Nur After successful completion of his studies, stayed for about 16 years in Iran, attaining more knowledge. This makes him one of the most knowledgeable Nigerians ever to study in Iran. Due to his performance in seminary school in both learning and character, he was made Nigeria's official representative of the spiritual leader of Iran in all religious matters, Marja'i Ayat Sayyid Khamenei. This position makes him the highest ranking Shiite cleric in Africa.
Ba alfahari ba, za mu iya ce mu ne wanda muke iya zaman lafiya da ɓangarori daban-daban. A Iran in ka duba, akwai Yahudawa, akwai Kirista, Armenians, akwai masu bautan wuta, dukkanin sun zauna ƙarƙashin gwamnati ɗaya. A Lebanon in ka duba, akwai 'yan Hezbollah da suna da ƙarfin soji, amma suna nan ƙarƙashin gwamnati ɗaya. A Iraki, a ina, kusan duk inda ka duba za ga wato mun yadda da mulkin ƙasa, saboda imaminmu alaihi salam, Imam Ali, yana cewa ƙasa dole tana buƙatan jagoranci da dole tana buƙatan shugaba. Wa annahu la budda lin nas min amir, wato mutane tilas su zamanto suna da jagora.
A irin halin da ake ciki a yau a irin ƙasarmu Najeriya, kada mutum ya rudi kansa. Dan Shi'a Imamiyya zai iya tantancewa tsakanin wannan mutum.
An erudite Shia scholar, Sheikh Bashir Lawal, was a graduate of Islamic Theology School in the holy city of Qum, Iran.
Lokacin da aka ce maka ga wasu mutane guda biyu, dukkansu kuma suna son su shugabancin ta, dukkansu za ka me ma'anar shugabanci? ‘Ya'yanka, matanka, kai kanka, mutuncinka, arzikinka, rayuwanka, duk ya dogara daga wayannan mutane. Za su iya tasarrufi akan rayuwanka. Sai zama ga wani an taɓa gwada shi, duniya ta mai shaida a kasanto shi mai gaskiya, tun yana da gaskiyar shi a ɓoye har gaskiyar ta yana so ta fito fili. Wani kuma akasi tamaman. To a nan gurin gaskiyar lamari, mu a shi'ance muna iya riskan cewa a'a, wannan mutumin ba bisa hatsari ya zama mai gaskiya ba har gaskiyar ta bayyana. Kuma na sha kawo a misali, na ce idan da kai ɗin nan kana da wani 'yan kwabban ka ba su da yawa, miliyan 10, sai ya kama za ka ba da su amana. Akwai aminan ka biyu, ɗaya tsohon ɓarawo ne amma tubabbe, ya tuba taubatan nasuha, ba a tsammani ya ƙara yin sata, ya koma mutum nagari kamuli sali. Akwai kuma wani wanda bai taɓa rayawa a zuciyar shi cewa zai sata ba. Tsakaninka da Allah, wa za ka fara bawa? Eh, wanda bai taɓa yi ba. To haka ƙasar mu fa take ciki a yau.
Sharhin Risalatul Huquq na Imam Zainal Abidin, sharhin saƙon haƙoƙi na Imam Zainal Abidin, imami na huɗu daga cikin imamanmu, ya koya mana gaba ɗaya yadda za mu yi mu'amala da kowa da kowa, yadda za mu yi mu'amala da makota, wanda shi ne ke karantawa halin yanzu, shi yake sawa ma, yadda za mu yi mu'amala da wanda suke shugabanninmu, yadda za mu wanda shugabanni za su yi mu'amala da wanda yake talaka, ma'ana wanda yake shugabanci, mu'amalan soja, wanda yake sojan da yake kare ƙasa ne, yake kare bodojin al'umma, irin mu'amalansa da abin da ya hau kansa kai, haƙƙin dukiya, haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu. Za ka tarar da cewa zantukar iri ɗaya ne da sauran abin da yake tanaji a cikin littattafai. Bambanci shine mu mun fa haɗa hankalinmu akan wannan fiye da matsaloli na rarraba da saɓani. Da haka nan mu'amala a Shi'a shine mu'amalar a ƙaunar juna, mu'amalar girmama mutane, mu'amalar biyayya ga shugabanni da ƙoƙarin tabbatar da cewa suna adalci, mu'amalar da cewa shugabanni su ƙoƙarin yin adalci ma wanda suke shugabanci, mu'amalar makoci ya taimaka, abin nan, ya kyautata ma makocinsa, inda Manzon Allah, wani daga cikin sahabu Manzon Allah yana cewa Manzon Allah bai gushe ba yana mana wasici da makoci har sai da muka yi tsammanin makoci zai gaji makocinsa.
Due to the developmental programs of the Buhari administration, the Rasulul A'azam Foundation has thrown its weight behind the 4 plus 4 movement and fully support the re-election of APC government to the next level.
Mu a iya saninmu da mutum irin su Malam Muhammadu Buhari, za ka samu cewa tarihin shi ya nuna wani irin mutum ne, kuma ya yi an gani. Sufofi irin wa'annan na taɓa faɗa, na ce akwai wasu nau'i na mutane wanda nau'in kamalarsu kawai idan suka zama shugabanni a al'umma yana rage lalacewa da yawa. Wasu mutanen haka suke, saboda me? Ko mai gida ne ya zama na iyalansa, ya zama na shi akan kanshi mutumin banza ne, mutum ne mara kamun kai, mutum ne wanda bai da mutunci, to za ka samu irin iyalan gidan da yake jagoranci tarwatsatsu ne. Amma da za a samu wani gida wanda shugaban wannan gidan mai amana ne, ba a taba gwada shi akan amana aka ga ya ci ba, ba a san shi da ƙarya ba, ta yanda wannan tun kafin siyasa har tun abu yana koyi. Kuma muna da hadisai daga ma'aiki yana cewa wani lokaci mutum zai ta gaskiya, ya ce ku yi gaskiya, ku yi gaskiya, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kamar yadda ya ce ku guji ƙarya, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci, sai Allah ya baza wannan, sai al'umma duk su zama. So da yawa annabi yakan ce al'ummar duniya su ne shaidun Allah a lahira. Ba wai dan Allah bai sani ba, Allah yana bazawa ne. Sai zama daga wasu mutane wanda da ganin wannan mutumin kai ka san ba za ka haɗa shi da wani. Ni a tsarin Najeriya a yau ina ganin mutumin nan yana da kwalitin da hatta waɗanda suka gabaci ƙasar nan babu wanda ya tara sharuɗa na kamala a mutunci da mutuntaka kamar wannan bawan Allah Muhammadu Buhari. Ba wai saboda yana nan yankin ba ne ko mu Fulani, Hausa Fulani ne yasa ba, a'a, gaskiya ce. Wannan ne yasa za ka samu masu mutunci, masu hankali, masu kishin ƙasa daga ɓangarori daban-daban na Najeriya duk sun fahimci hakan, kuma ya gwada. Yau ko abin da ya faru a gwamnatin soja, wani yanki ne aka ba shi PTF, ko ba shi ba ne? To wani irin rawa ne ba Allah nan bai taka ba? Rara ne ba wai kuɗin agwaran rara da raran nan sai gashi bawan Allah nan kusan gwamnatin Abacha ba wani abu da zaka iya nunawa har yanzu ai alfahari da shi kamar wannan rarar da bawan Allah nan ya riƙe, ya taka an gani. Saboda haka muna roƙon 'yan ƙasa za su ƙara bashi wannan dama ɗin ya kammala abin da ya fara. Kuma ya zuwa yanzu, ko jiya ina sauraron gidan rediyon Jamus suna bayani ne akan nau'in noma, suka ce yanzu bincike ya tabbatar da kashi 80% na shinkafar da 'yan Najeriya suke suwa a waje, yanzu a cikin shinkafar gida suke ci daga zuwan wannan gwamnati. Yanzu wannan bai isa misali ba.
Ga wanda ya san tarihin ƙasa ɗin shekaru kamar 4 baya, ba sai mun yi ba da yawa ba, ya san yadda abubuwa suka sukurkuce a ƙasa ta fuskoki daban-daban, ta fuskar handama, sace-sace da almundahana da warwashe kuɗin al'umma, warwashe baitulmalin al'umma, ya kai ma jihohi da yawa ba sa iya ba da albashi. Shi shugaban ƙasa PMB ya zo, sai ga shi wanda ke bin wannan abubuwa ya ga sauyi sosai, ya ga da asusun yanzu an yi masa abin nan tattali, an gyara bakin asusu ɗin daidai gwargwado, albashi ana bayarwa, ko da ba a bayar ba dai daga matsalar federal ba. Lantarki daidai gwargwado ana ƙoƙari, gonakinmu masu tafiya haji cikin manoma dai suna da yawa, don kwanaki mun je maulidi suke ba mu labarin yadda suka san darajar noma a ƙarƙashin wannan gwamnati din. So mu muna fatan dukkanin irin wannan gwamnatoci da za su zamanto masu kishin ƙasa, masu tausayin talakawa, muna tare da su, muna kuma masa fatan alheri. Allah ya bashi dawowa ya ɗora akan aikin da ya fara insha Allah. Mu yan arewa dukkaninmu muna son irin wannan ci gaba da ɗan arewa zai iya kawo mana, ba sai mun samu wani na nesa ya zo yana mai da mu kaman bare a ƙasar mu ba.
Ban ga abun da ya raba Buhari da Yazidu ba. Wancan Yazidun zamanin Imam Hussein, wannan Yazidun zamanin Maulan Musharafuddin Malam Zakzaky, abinda muke gani, 10 ga Ashura mu zabura mu cika Abuja, mu zama 'ya'ya na halal. Dama babbaƙun kaya, baƙar zuciya kuma da son shahada.
Magoya baya akwai kusan wayanda abin da ya faru a Zaria ya sa suka dan ja baya da gwamnatin PMB, amma sauran 'yan Jafari ɗin kusan suna da hange ɗin ga irin ci gaba da aka samu. So wayannan wanda ya zamanto waƙiya ta Zaria ta sa sun ja baya, muna kira gare su da a zo abin da ake kira tafawut, wato negotiation, a tattauna. Akwai abin da suke buƙata wurin shi PMB, akwai abin da shi ma PMB yake nema su kiyaye. So mu a fikihun mu tattaunawa bai taɓa zama laifi ba. Mun ga yadda Iran ta tattauna kusan shekara 8 da manyan ƙasashen abin nan duniya wanda ake ce 5 plus 1 har da Jamus a ciki. Mun ga yadda a yanzu ma takan tattauna da Turai har yanzu akan nukiliya. Sannan Manzon Tsira nuna mana yadda za ka iya sulhu ko da tsakanin wanda yake musulmi ne da wanda ba musulmi ba. Duk lokacin da abubuwa suka turnike, ba wuta da wuta ake amfani da su, wato wuta ba ta taɓa kashe wuta, amma kuma za a iya zuba ruwan sanyi akan wuta. So negotiation, tattauna, mufawadat, muna fata PMB zai daɗa buɗawa sosai a tattauna da sauran ɓangarori ɗin domin ya ci babu hamayya insha Allah. Allah ya taimaka.
Hussein wa Hussein wa Hussein wa Hussein wa Hussein wa Hussein.
Kuma wane ne ubanka? Manzo Allah suke. Saboda marama abinda aka yi mana a Badar da Hunain.
Zanga-zanga kala biyu ce. Akwai ta lumana wacce ta dace da doka da oda wanda yanci na demokuraɗiyya halatta shi, wanda a gwamnatance in an bi doka da oda ba ta da matsala. Akwai wanda ta saba wa haka nan. Domin abin da muke cewa lallai wanda ta saba ta haifar da mushkila babba, kuma mun fi kowa cutuwa. Mu ne farkon waɗanda muka yi ta ƙoƙarin mu shiryar da 'yan uwanmu cewa a hukunci na fiƙihun Shi'a bai halatta ka saba tsari da doka wanda yake gudana. Mu a wajen mu hatta abin da ya shafi ƙetare titi, wannan fitilun da suke tsayarwa, malaman mu sun yi rubutu a kai, saboda mujtahidai ne suna da nan a ransu, kamar su Imamu Maliki, wanda a Malikiya kilan sai dai malamai da suke bujurowa yanzu, shi ya rasu, amma yanzu ana bin Malikiya. To mu akwai irin su Imam Maliki da ransu yanzu haka, su muke cewa maraji, suna lura da sabuwar matsala da menene ake buƙata. Dukansu sun yi rubutu akan wajabcin bin tsari na dokokin ƙasa. Haramun ne saba doka ta ƙasa wanda yake gudanar da rayuwa. So lokacin da mutum ya zo ya shiga hanyar muzahara ba tare da doka ba, ba tare da neman izini ba, to haƙƙin al'umma ne da yawa zai haifar da matsala, saboda akwai masu kula da wannan yanayin. In sun ba da izini, to za su fito da hanyoyin waɗanda za su yi amfani da wannan hanyar a ba su kariya. Mu dai ta cutar da mu sosai, yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da rashin fahimta. Da wani lokaci mu ma muna tare da ayi al'umman gari, mukan shiga motoci, muna tare da mutane, iyalanmu suna tafiya unguwa, za ka ji irin zagin da ake wa 'yan Shi'a sakamakon sun je sun tara hanya. Alhali wannan abin an kasance ana yin shi tun kafin Shi'anci. So yan uwanmu wayanda suke yin irin wayannan muzaharorin sun fara su sama da shekara 30 da suka wuce, sama da haka ne. To kuma lokacin da suke wannan ba 'yan Shi'a ba ne hatiman. Shi'anci a cikinsu ya faro ne officially daga 1996, Shine lokacin da malamin su ya fito ya declaration cewa ya zama Shi'a. To amma kowa ya san tafiyar su ta daɗe, saboda haka ba Shi'anci ba ne koyar da wannan. Amma daga lokacin da suka fara yi da sunan Shi'anci, musamman abin da ya haifar da matsalan tattaki wanda ya kama daga gari zuwa gari, shi ya fi haifar mana da matsala, wanda mun daɗe muna tattaunawa da su akan wannan, cewa mu a iya sanin mu wannan dogon tattakin in ban da Karbala ma ba mu ga inda ake yin shi ba a duk duniya, daga gari zuwa gari. Hatta a Iran ba a yin wannan, daga wani gari a taka zuwa wani abu. Imamu Husaini ne wanda abin ya shafe shi, shi ma tattakin bai fi kilomita 80 ba. Yawanci za a ga daga Karbala, daga Najaf zuwa Karbala, tafiyar da aka dinga yi kenan. Amma dan tattaki daga unguwa zuwa wata unguwa akan yi, amma shi ma duk inda kaga yan Shi'a sun yi wannan, neman izini suke, sukan je su nemi izini a wajen mahukunta. Kuma mun daɗe muna tattauna da yan uwanmu a cikin gida kan cewa su yi ƙoƙari su bi doka, ga inda fiqhun mai faɗa. Sai dai mun daɗe muna fama da su, kuma muna fata insha Allah Allah subhanahu wataala zai taimaka mana wajen ganin mun yardar da su kan muhimmancin bin doka da oda.
Musulunci yana da amsa ga irin matsalolin zamantakewa, yana da amsa ga irin dokokin da za a sa, koko bai da amsa da irin dokokin da yana da amsa a irin wannan tsari na gamayya, tsari na haɗaka. Abin da zai haɗa kan ƙasa shine muhimmi. Don haka muke kiran dukkan masoya da mabiya Shi'anci ya zamanto abin da zai haɗa kan ƙasa gaba ɗaya su zo su haɗe, su ma su shiga. Haka magabatanmu suka yi. Akan haka ne za mu girmama almu'minu inda sharɗihi, mumini yana nan a sharɗinsa a wannan yarjejeniya ya tsakanin shi da wani. Don haka muke kiran dukkan al'umma, musamman mabiya Ahlul Bait alaihi salam, musamman yan Shi'a a ƙasar nan, su fahimci wannan fiqh, musamman kuma ɓangaren yan uwa na gwagwarmaya, ɓangaren yan uwa mabiya Ibrahim El-Zakzaky. Muna kiransu da su rungumi zaman lafiya, su kuma rungumi hanyoyi na lumana, su kuma buɗe ƙofofi na zamantakewa tare da waɗanda suke da saɓani da su, saɓanin fahimta da su. Ya zamanto kullum tattaunawa shine maganin duk wata matsala. Ƙasar nan an tanaji dokokinta ne akan a ba kowa haƙƙin addini, a mutunta kowa, a mutunta aƙidar kowa. Saboda haka ba a gina ta akan asasin addini ba, tana mutunta dukkan, wato ba a gina ta akan wani addini guda ɗaya ba, tana gina dukkan addinan mutane, tana karɓan dukkan addinan mutane. Don haka ya kamata ya zamanto wayannan ya kamata ya zamanto musulmi gaba ɗayansu sun zamanto abu guda ɗaya suke, mabiya Ahlul Bait sun zamanto sun rungumi zaman lafiya, sun zamanto kuma sun rungumi tsari. In kana son gyara, ka bi tsari na demokuraɗiyya. Malaman mu ba su haramta mana tsarin demokuraɗiyya ba, a fiqihun mu ba haramta mana tsarin demokuraɗiyya ba.
Mu kiran da muke yi da gaske ne, duk lokacin da aka zo da gyara sai an sami matsala. Kuma yan uwa yan Shi'a, mu ne muka taka sawun ɓarawo. Na sha faɗan wannan, wallahi a iya imani ne na sha faɗi a karatuttuka na, Muhammadu Buhari bai shigo gwamnatin nan da niyyar ya faɗa da ɗan Shi'a, saboda da hadafinsa haka ne da ba mu gan shi ya je Iran ba. Daga hawa gwamnatin nan, farkon ƙasashen da ya je Iran ne. So abin da ya faru ya faru, kuma ko Malam Muhammadu Buhari yake shugabanci ko ba shi ba ne, irin abin da ya zo ya haifar da abin da ya faru a Zaria zai iya faruwa. Fatan mu a gyara, kuma fatan mu a bi duk hanyar da za a bi a magance wannan matsala din ta zama ta wuce. Shawarar da nake ba 'yan uwa, mu kalli wannan dama, mu yi ƙoƙari mai amfani da ita da addu'o'inmu. Addu'a mutane suka yi kan Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana wannan canjin, kuma Allah ya kawo. Sannan har ya zuwa yanzu da dukkan abubuwan da ake kirkira ba gaira ba dalili, wanda wasu marasa kishin ƙasa ke haifarwa na matsalan kidnapping, na matsalan ƙoƙarin dawo da rashin tsaro, kun ga yadda ake daƙile shi. Yau ana dab da zaɓe, amma kowa yana harkokin shi cikin lumana. In kuka tuna shekara 4 baya a daidai irin wannan lokacin, kana iya tafiya a cikin natsuwa? Ba haka ba ne. So mu zama masu gaskiya, mu kalli irin ƙoƙarin da wannan gwamnatin ta yi da masu mara mata baya da masu kishinta. Babu shakka ko annabawa akan samu a cikin gwamnatocinsu a samu wasu suna gazawa, ba gazawan annabawan ba ne. Balantana shi Muhammadu Buhari ba masu ne ba ne, zai iya kuskure, amma lallai mutum ne kamili mai kishin ƙasa, ko mun ga haka nan. Fatan mu a ƙara ba shi dama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya zo ya ɗaura daga inda ya fara.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda zai kawo mana cikas, ya zo ya zama matsala a Najeriya, ya haifar mana da mushkila a ƙasar mu, kada Allah ya bashi damar mallakar mu.
The ancient city of Dambare in Kumbotso Local Government of Kano State serves as the host city for the Rasul Azam Foundation.
Da su wannan 'yan Shi'a, a gaskiya ni muna zaune da su lafiya, suna zaune da mutanen gari na lafiya, babu wani tashin hankali tsakanin mu da shi.
Gaskiya ta fuskar security an sami ci gaba sosai, don muna da wasu abokanan mu da suka yi hijira daga wasu jihohi kamar Yobe da Borno, har ma da Adamawa. Wasu su har yanzu suna nan, amma da yawa daga cikinsu sun koma saboda yanayi din ya canza. Muna yabawa ga su wayannan mataimaka PMB, su wayannan gwaraza da suka tsaya a bayan shi PMB, duk da mun san barazana din tana da yawa sosai. Da ta fuskar tsaro mun ga ƙoƙarin su. Shi kuma VP aka samu lokaci PMB bayan nan shi ke riƙe da ƙasa ɗin, kuma ƙasa ta tafi lafiya. Kuma da arewaci ɗin da kudanci, dukkanin mu muka haɗe da sauran ɓangarorin ƙasa, mun yadda a tafi tare, wato da Bayarbe da Bahaushe, har ma da sauran bangarori na ƙasa ɗin, tun da ƙasar ta mace dukkanin mu ba ta ɓangare ɗaya ba.
Muna ƙara godiya ga shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, wato wanda yake shine Major General Babagana Monguno mai ritaya, akan irin ƙoƙarin da yake yi na haɗo kan ƙungiyoyin addini don ganin sun tabbatar da lumana da zaman lafiya, da yadda mu ma ya shigar da mu cikin wayannan ƙungiyoyi na addini ba tare da bambanci ba, a lokacin da ya fahimci irin tafiyarmu da irin yadda muke lamuranmu, ya kuma ba mu shawarwari tare da sauran ƙungiyoyin addini gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna godiya kan wannan.
Lallai bawan Allah nan ya taka rawa an gani, saboda ɗaya daga cikin abubuwan shine wannan dai tsaron da muka gani yau. Mu da muke harka ta karantarwa da abin da ya shafi tarurruka, mun fi kowa fahimtar irin rawar da bawan Allah ne ya taka. Ga abin da ya shafi nan Kano, mu muke raye a Kano, za ka ga irin matsalan menene road block, checking point da firgici da mutum yake ciki. Duk lokacin da ka samu kanka a go-slow, kana cikin tashin hankali. Mun ga irin abin da ya faru a shekarun gwamnatocin baya, mun ga irin bayan Allah nan lokacin da suka zo suka samu ƙasar nan a irin wannan tarwatsewa. Lallai mutumin ya nuna cewa jajirtacce ne. Mun ji an ce tsohon janar ne ko na soja, to ya nuna janar ɗin ne, kuma zakakuri ne mai kishin ƙasa. Kishin ƙasar shi ne ya sa ya iya bi da abubuwa da yawa, ya iya ya daƙile abubuwa da yawa na harkar mushkilolin tsaro. Shi ma muna mai fatan alheri, muna fata irin wannan ayyukan da suka fara su ɗore, saboda matuƙar wannan abin ya ci gaba har Allah ya taimake mu aka samu shekara 8, sun saita ƙasar buke. Duk waɗanda za su zo daga baya, bi iznillahi za su ɗora. So fatan mu wannan ofishi nashi ya ɗaure. Mun ga abin da wa'ancan suka yi kuskure, ba kawai ba su taimaka ba ne, a'a, kuɗin da aka bayar na amana a yi amfani da shi a sai makami don a taimaki mutane. Wani yake fito da magana ya ce kusan dala biliyan 2 mana aka ware don makamai, wasu suka siyar, wasu ba su san me ya faru. To sai ga wannan ofishin tun da ya zo ƙoƙari ake yi tare da sun karɓi ƙasar lokacin da ƙasar kusan ba ta da komai, amma suka iya suka isar da al'amari zuwa yadda ya kai a yau. Lalle muna musu jinjina, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su nasara, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa akan abin da suke yi na samar da tsaro.
Information is power. Everyone wants power. So feel powerful.